نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi 22 ga watan Jumadal Akhira, hijira 1444. Ci gaba da gabatar tafsirin Alkur'ani mai girma daga tafsirin Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Mun kare Suratul Araf, yau za mu fara Suratul Anfal. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
قال ابن كثير رحمه الله تعالى: تفسير سورة الأنفال. ابن كثير ياتي تفسير سورة الأنفال وهي مدنية. Yace wannan sura madaniya ce, wato akan ijma'in malamai duka, duk da an samu Abdullahi bin Abbas da wasu malamai suna cewa akwai wasu ayoyi a cikin surar jefi-jefi waɗanda makiya ne. Tama a Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymin rahimahullahu ta'ala yana cewa babu wani dalili da za a ce sura kaza makiya ce ko madaniya ce, amma daga baya a zo a ce banda aya kaza da aya kaza. Ya ce ba wani dalili kan wannan. Duk da wannan magana tana yawaita tsakanin malaman tafsiri, so da yawa za ka ji malaman tafsiri suna cewa wannan sura makiya ce banda aya kaza, sai su karanta wasu ayoyinta su to banda su, su kam sun sauka ne a Madina. In surar madaniya ce, sai ce to banda aya kaza da kaza, su kam wa'annan ayoyi makiya ne. To Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce ba wani dalili akan wannan. Domin abin da muka sani, duk abin da ya sauka kafin hijira shi ake kira makki. In sura ta sauka kafin hijira, sunanta makkiya. Haka in aya ta sauka kafin hijira, sunanta makkiya. Duk ko abin da ya riga ya sauka bayan hijira, shi kuma wannan madaniya. In sura ce madaniya, in aya ce madaniya. Ya ce to wannan shine daidai. Amma mu zo mu ce sura kaza makkiya ce banda aya kaza da kaza, su kam madaniya ce, ko ka zo ko a ce sura kaza madaniya ce banda aya kaza da kaza, su kam makkiya ne, ya ce wannan kuskure ne. Duk da wannan yana yawaituwa, za ka ta karanta wannan a cikin littattafan tafsiri, za ka ta karanta wannan a cikin ulumul Qur'an. To amma ba shine daidai ba. Abinda a daidai, duk surar da ta sauka kafin Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, In sura ce, in ayoyi ne, sunansu me? Makkiya. Duk abin da ya sauka bayan hijira daga Makka zuwa Madina sunan shi madaniya. Wannan shine ƙauli sahihi tabbatacce. Sannan Ibn Kathir ya ce wa ayatuha 76 ayat. Ya ce ayoyinta ayoyi ne 76. Sannan ya ce kalimatuha 1000 kalima, kalmomin da ke cikin surar kalmomi ne guda 1600 kalima da 1600, wato kalmominta 1600. Wa ihda wa thalathuna kalima, 1631. Wa'annan su ne adadin kalmomin wannan sura. Hurufuha, ya ce kuma haruffanta 5294 harfan. Haruffanta kuma haruffa ne guda 5294. Wallahu alam. Kamar da muka sha faɗi, wannan matsala tana da alaƙa da ulumul tafsir, na ulumul Qur'an, fiye da alaƙarta da tafsiri. Amma dai wasu malaman tafsiri sukan yi wannan, su faɗi sura makiya ce ko madaniya, sannan su dawo su yi bayanin kalmomin surar. Bayan sun yi bayanin adadin kalmomin sura, su kuma dawo su yi bayani akan adadin haruffan sura. Wanda wani yana nuna maka addinin musulunci shi kaɗai ne addinin gaskiya. Yanzu ka ji musulmi suna iya sanin adadin surorin Alkur'ani, suna iya sanin adadin kalmomin Alkur'ani, suna iya sanin adadin haruffan Alkur'ani. Wanda za ka tara duk Yahudawa da Kiristoci ka ce ku gaya mana ayoyin da ke cikin littattafanku a ina suka sauka, wallahi ba wanda zai gaya maka. Ballantana su iya faɗin adadin kalmominsu, ballantana su iya faɗin adadin haruffansu. Amma ga musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya sa sun haddace adadin surorin Alkur'ani, adadin kalmomin Alkur'ani, adadin haruffan Alkur'ani. Haka kowace sura tun daga Fatiha har zuwa Suratul Nas, tun daga Fatiha har Nasi, kowace sura kuma sun san a ina ta sauka, me dalilin saukarta, me take karantarwa, sannan sura ta nawa ce. Da wani abin mamaki za a kuma iya gaya maka cewa misali wannan surar Suratul Anfal a tartibin Alkur'ani ita ce sura ta kaza, sannan ta sauka ne bayan sura kaza. Tunda surori annabi ne ke ba da umarni, haka ayoyi ya ce sura kaza ku sa ta bayan sura kaza, aya kaza ku sa ta cikin sura da Allah ke magana kaza a cikinta. Ta haka aka samu tartibin Alkur'ani. To wannan yana cikin ma'anar cewar Allah, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da Alkur'ani, mu ne kuma za mu kare shi. To yana cikin kariyar Allah ga Alkur'ani. Domin kariyar Allah ga Alkur'ani, malamai suka ce kamar da Imamu Sa'adi ya ambata, ya ce ta kasu kashi-kashi. Kaso na farko, Allah ya tsara Ƙur'ani lokacin saukar shi, ba wanda ya isa ya gittawa mala'ika Jibrilu lokacin da ke ɗauke da Alƙur'ani zai kawo manzan Allah. Ƙwarai shi ne ma'anar da Allah ke cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. To tsaro na farko kenan da Allah ke ma Qur'ani.
Lokacin zuwan shi, lokacin saukar shi, yana kare shi da wannan abu da muka ji a cikin wannan aya. Tsaro na biyu, in ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai tsare shi, manzon Allah ya haddace, ya iya karatun, sannan kuma ya iya bayani. To wannan shine tsaro na biyu, wanda shi ma Allah ya faɗe shi cikin cewarsa: la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, thumma inna alaina bayana. Tsaro na biyu kenan, a sa annabi ya haddace qur'anin. Shi yasa Allah ce kakka wahala da kanka, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilma. Annabi ce kakka, Allah ya ce ma annabi kar ka yi gaggawa in qur'ani na sauka, kar ka yi gaggawa, kada ka kashe kunne ka saurara. Nan kuma cikin wannan aya da muka ji a farko sai ce la tuharrik bihi lisanak, kar ma ka kuskura ka motsa harshenka lokacin da ake karanta maka qur'ani, li ta'jala bih, domin ka yi gaggawa karanta shi. In ana karanta maka, saurara kawai. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, thumma inna alaina jama'ahu, hada shi mu baka dama ka haddace shi, akan mu yake. Wannan ma tsaro ne ga alkur'ani. Tsaro na uku, Allah maɗaukin sarki ya kare alkur'anin daga shigar barna a cikin shi. Barna ba ta zo ma qur'ani. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hamidin min hakimin hamid. Barna ba ta zo ma qur'ani ta ko ina. Shi yasa yanzu nan in an karanta qur'ani ana canza harafi zaka gane. Harafi ana canza shi zaka gane. Ci harafin nan ya canza, wasalin nan sama yake ko ƙasa, amma ya canza. In ba ƙur'ani ba me a haka? Kana karanta shi, in ka yi tsallake ko ka canza wata kalma da wata kalma ko ka yi kuskure, nan take za a gano ka yi kuskure. To haka kuma abun yake shi ma. Haka wannan shine abu na huɗu wajen kare alkur'ani. Abu na biyar wajen kare alkur'ani, kare ma'anarsa. Kana fasara qur'ani ba daidai ba, yanzu nan malamai za su hau kanka sai maka kuskure ka yi, haka fasara ba ka take ba, ka yi ma Allah ƙarya. Kamar na ji wani shiri a gidan rediyon abin nan DITB da ke Kaduna ranar 1 ga watan Januwari na wannan shekara, ana hira da wani wai shi malami. Sai gafata malam, me zaka ce game da murna da sabon shekarar nan ta 2023, 2023, 2023? Mutane suna taya junansu murna, ana happy new year. To ya hukunci wani, Allah gafarta malam? Ya ce ai ba komi, ba komi, ba komi. Ai Allah ne ya fara lissafi da kalandar kahirai. Ka ji wannan magana, ƙarfin hali. Kuma a lokacin da ake shirin ana yin shi ne live, kuma ana ganin shi da hoto a talabijin, ana jin shi da murya, don gidan talabijin ne da rediyo suka haɗu. Amma bai ji kunya ma Allah ƙarya ba, sai kawai hujja da cewar Allah wa labithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Sai ce wannan dalili ne akan Allah ya yi lissahi da kalanda biyu, ya yi lissahi da kalandar kafirai, ya yi lissahi da kalandar musulmi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ce domin Allah yana magana akan Ashabul Kahfi, zaman da suka yi a cikin kogo. Sai Allah ya ce sun zauna a cikin kogon shekara 300, wazdadu tis'a, sai suka ƙara shekara 9. Sai ce to kun ga in ana lissafi da rana, Idan ana lissafi, ana lissafin shekara da rana. Wannan kai haƙuri kashe wayan nan. Idan ana lissafin shekara da tafiyar rana, to sun zauna a cikin kogonsu shekara 300. In ku an yi lissafin shekara da tafiyar wata, to sun zauna da shekara 309. Kwarai. Har mutumin kanaji shi ma yana irin wannan fasara, yan gwagwarmaya, wanda karya ne, karya ce. Duk da za mu zo cikin tafsir Ibn Kathir za mu ga wannan fasara, amma ba daidai ba ce, ba daidai ba ce. Allah Maɗaukakin sarki cikin Ƙur'ani ya gaya mana yana lissafin shekaru da watanni da wata, ba da rana ba. Ya ayoyi a cikin Alƙur'ani da dama, lita'lamu adadin sinina wal hisab, ya samar da wata domin ku iya lissafi. Sannan Allah ce yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas, suna tambaye ka akan jirajiran watanni. Wata na fitowa ɗan ƙarami ya girma, sai ce ana Allah ya yi haka ne domin ku iya lissafi, ku gane lokutan ibada, ku gane lokacin aikin hajji. Da haka Allah bai taɓa lissafi da tafiyar rana ko fitowarta ko faɗuwarta ba. Allah na lissafi ne da wata. Shi yasa musulmi suka haɗu akan a yi lissafi da wata. Sai a ce yau shekara ta 1444, yau ranar 22 ga watan Jumadal Akhira. Wata muke lissafi don Jumadal Akhira yana cikin watannin musulunci. Inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. To watanni Allah ke lissafi da su ba da tafiyar rana ba. Sannan a Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymin ya ce abinda ya sa Allah ya ce wa labithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a, ya ce wazdadu tis'a saboda jerin ayoyin ya tafi bai ɗaya. Amma da za ka ce misali wa labithu fi kahfihim 300 sinina 309 sinin, yayi daidai. Abinda dama Allah ke nufi kenan, sun zauna a cikin kogonsu shekara 309. Shi ne ma'ana ayat, sun zauna cikin kogo shekara 309. Tamam, siyakin ayoyin kamar yanzu misali wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha, ha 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 ɗin nan, kaga da wannan sura ta fara da su ta kare. To hakan ka dubi suratul kahfi, siyakin nata yana ƙara da irin haka, wasdadu tis'a tis'a, haka irin take karewa. To dan siyakin ya tafi bai ɗaya, shi yasa Allah ce wasdadu tis'a. Amma ma'anar ayat shine sun zauna a cikin kogonsu shekara 309. Ku ya kuri jama'a. To wannan su ne hanyoyin da Allah ke kare Alkur'ani. Faɗi hanya ta farko cikin hanyoyin da Allah ke kare Alkur'ani.
Yana sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai
Ta farko, faɗi hanya ta farko cikin hanyoyi bai da muka faɗa.
Kare shi daga
Wajen sauka. Allah maka albarka. Kare Ƙur'ani wajen saukarsa. Faɗi na biyu.
Allah subhanahu wa ta'ala yana sa idan aka karanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya tsaya.
Ahsan. Allah yana sa annabi ya haddace Qur'ani ya tsaya cikin zuciyar shi ba tare da ya mance ba. Na uku, Alhaji Badamasi.
Banna ba ta shiga cikin shi.
Banna ba ta shiga cikin shi. An gaishe ka ƙwarai. Banna ba ta shiga. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Na huɗu, Alhaji Abubakar.
In Jibrilu ya sauko da shi ba mai.
La, an gama da wannan. Injiniya ha Malam Khalid.
Sanin yawan ayoyin Qur'ani da kuma haruffa.
Malam Khalid kwana ke ba shi ake karatun ba. Allah maka albarka. Kiyaye gundarin bakin Qur'ani, kana karanta ba daidai ba za a gane. Na biyar, Malam Shehu, Alhaji Shehu, na biyar shi ma yana shago.
Yawa ba Aliyu, Alhaji Aliyu, ha ma'ana ahsan, wajen ma'ana kana kuskure cikin ma'anar Qur'ani, wajen fassara za a gano ka, kamar da muka gano wancan malamin da aka yi shiri da shi a DITV, ko ba haka ba? Tamam. To kaga wannan manyan dalilai ne da ke nuna littafin nan Alkur'ani daga wajen Allah yake, daga wajen Allah yake. Yanzu na taɓa jin wani malami lecturer dan Saudiya ne wanda ke zaune Ingila, ya ce duk ƙasar Turai kaf babu wanda ya haddace Bible irin haddar musulmi ga Alkur'ani. Duk Turai kaf babu wanda ya haddace Bible irin haddar musulmi ga Ƙur'ani. Kun fahimci wannan magana? Yanzu yadda musulmi suke haddace Ƙur'ani daga Fatiha hannasi, kada ka ce daga Bakara hannasi. In ka ce daga Bakara hannasi ka bar sura guda. Sai daga Fatiha hannasi. Yadda musulmi suke haddace Ƙur'ani daga Fatiha har suratul Nasi, ba ka samu wanda ya haddace Bible haka. A zo a riƙe mutum Ƙur'ani yana karantawa ana duba, yana karanta ana duba, har ya jiri ya haddace komi, ya karanta komi daidai. Babu wani mutum a duniya, ba duniyar Turai ba, ba wani mutum a duniya da za a riƙe mai Bible ya karanta shi gaba ɗaya. In kuma wanda kun sa akwai wanda haddace Bible, ku gaya mana. Akwai suka zauna Turai? Akwai suka zauna Turai? Babu ko? To duk Turai ba wanda ya haddace Qur'ani, ya haddace Bible. Amma ga musulmi sun haddace shi. Har Allah na cewa game da su, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Qur'ani ayoyi ne bayyanannu, suna cikin kirazan masu imani. Ƙwarai. Kana tada musulmi mahaddacin Qur'ani ko daga bacci zai sauke maka Qur'ani. To duk waɗannan manyan dalilai ne da ke nuna Alƙur'ani nan littafi ne na Allah. Na ku riƙe shi, littafin ku shine daidai, addinin ku na musulunci shine daidai, manzon ku shine manzo shugaban manzanni wanda da shi Allah ya ruhe annabta. Duk wanda bai yi imani da shi ba zai mutu yana kafiri. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa, na rantse da Allah, da Annabi Musa yana raye dole ya bi ni. Wallahi malam, na kada ku yadda da kiraye-kirayen da ake yi wai na daidaita addinai, ko ce musulunci, kiristanci, yahudanci, wai duk addinai ne. Inna dina inda Allah islam. Addini kawai a wurin Allah shine musulunci, shine addinin gaskiya kuma. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Shi ya aiko manzon shi da shari'a da addinin gaskiya. To da yan uwa musulmi, mu kula da wannan Qur'ani. Kowa ya iyakacin ƙoƙarin shi ya iya karatun Qur'ani. Kowa ya iyakacin ƙoƙarin shi ya haddace Qur'ani ko ya haddace wani abu a cikin Alqur'ani. Kowa ya iyakacin ƙoƙarin shi Qur'ani ya mashi taushi, ka yawaita karanta shi har ya maka taushi. Kowa ya iyakacin ƙoƙarin shi ya kare harshen shi daga kurakurai wajen karanta Qur'ani gwargwadon iyawarsa. Sannan kowa ya iyakacin kokarinsa wajen ganin cewa ya san fasarar Qur'ani. Ko da tarjaman Malam Abubakar Gumi ka ɗauko ta mana, yau ka karanta layi biyu, layi uku, jibi ka ƙara layi biyar, kana bi Malam Abubakar Gumi na gaya maka ga fasarar. Saboda Allah, waye ba zai iya ba a nan cikin mu? Duk za mu iya. Ta masu wa suka yi haka cikin mu kuma? Suwa suka yi haka? Kaɗan ne. To littafin nan Alkur'an daga wajen Allah ne. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihat. Wannan kenan. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Yas'alunaka anil Anfal, suna tambayar ka akan ganimomi ya Rasulullah. Kulil anfalu lillahi war rasul. Ka gaya masu ganimomi na Allah ne da manzonsa. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa aslihu dhata bainakum, ku daidaita tsakaninku. In kun samu saɓani to ku yi ƙoƙari A kai zuciya nesa, a daidaita. Wa ati'u Allah wa rasula, ku yi ma Allah biyayya da manzansa, in kuntum mu'minin, idan ku mu'minai ne. Imam Abdurrahman ibn al-Jauzi a cikin tafsirinsa Zadul Masir ya ce malaman tafsiri sun faɗi sabubba guda uku, wato dalilai guda uku na saukar wannan sura. Dalili na farko ko sababi na farko, suka ce Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da sahabbai, ya ce duk wanda a wajen yaƙi ya yi nasarar kashe wani kafiri, to kayan yaƙin kafirin nashi ne. In ka kashe kafiri, takobin shi, garkuwar shi, mashin shi, sulken shi, da duk abin da yake da shi, abin hawan shi da guzurin shi, duk sai a tattara a baka. To sai aka zo ana magana kan wannan. Wannan ce na kashe, ku yi haƙuri, ni da kashewa ne, ta haka ba da kayan shi. Wannan ma ya zo, ni da kashewa ne. Haka maza Allah ce duk wanda ya ribato wani kafiri, shi ma za a bashi kayan wannan kafiri. To suka yawaita bayani kan wannan ko magana kan wannan, sai Allah ya saukar da wannan aya: yasalunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul. Suna tambaye ka akan ganimomi, ga ya masu ganimomi na Allah ne da manzonsa. To wannan shine dalili na farko na saukar wannan sura. Dalili na biyu, suka ce Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kara masa yadda, an kashe mashi dan uwa. Shi ma sai ya je wajen yaƙin, ana wajen yaƙin Badar, Allah ya bashi sa'a ya kashe wani. To sai ga takobin wannan da ya kashe takobi ne mai kyau. Sai ya ɗauko takobin ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, ina son takobin nan, ka bani shi. Sai manzan Allah ya ce a'a, Allah bai mani izini ba, je ka mai da shi ka aje cikin ganima. Sai ya je mai da shi ya aje cikin ganima. Sai ya kama hanya zai je gida. Ya ce wallahi ina cikin damuwa, ban ji daɗin hana man takobin nan ba. Ya ce ina cikin tafiya, ina cikin tafiya, sai manzo Allah ya aiko aka kira ni. Sai na ce lallai wata aya ta sauka kenan game da ni. Yana zuwa sai tare da wata aya ta sauka: yasalunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul. Dalili na uku, suka ce da al Anfal ganimomi na manzan Allah ne kadai. In an samu ganima ba mai komi a ciki, duk abin da aka samu na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To sai wasu suka zo suka ce ya Rasulullah, ya kamata mu ma dan samu ciki, mu samu namun rabo. To sai wani aya ta sauka: yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul. To wannan su ne dalilai uku da Imam Abdurrahman ibn al-Jauzi ya ambata na dalilin saukar wannan sura. Kuma duk waɗannan dalilai duk sun faru. Kar ka ɗauki ɗaya daga cikinsu ka bar sauran, a'a, dukkansu sun faru. Sai ai ta sauka don ta yi mutane bayani. Da haka Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa da ya zo kan wannan aya da muka ji yanzu, sai ce tana da matsaloli guda bakwai. Matsala ta farko, hadisin Ubada, wanda yana kama da hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Abu na biyu, sai ya tsokaci akan ma'anar al'amfal, ko kuma al'amfal, ya ce al'amfal jam'i ne, mufradinsa shine nafal. Al'amfal jam'i, mufradinsa nafal. Sannan ya kawo saɓanin malamai Akan wai ma me ake ce ma amfal, wace dukiya ce ake ce mata amfal. Ya kawo maganar su wanda za mu dawo kan wannan matsala, kan wannan insha Allah. Abu na huɗu, ya kawo hadisi Abdullahi bin Umar, shi ma ya fito da ma'anar wannan kalma. Sai ya kawo saɓanin malamai akan yana halatta ga kwamandan musulmi, kwamandan sojojin musulmi, a zo wajen yaƙi ya ce duk wanda ya yi zaruntaka a cikinku, wanda ya kashe kafiri, wanda ya rosa muna ganuwar kafiran nan, wanda ya kaza, wanda ya kaza, za mu ba shi kaza. Yana halatta kwamandan musulmi ya zaburar da musulmi akan wannan ko baya halatta? Malamai suka yi saɓani, suka ce eh, babu laifi a zaburar da wani mayaki don ya wata zaruntaka, ya wata gwaninta. Wasu suka ce a'a, bai kamata ba. To abin da daidai ya kamata, babu laifi. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da sahabbai, ya ce wanda ya kashe kafiri yana da kayan yakinsa, wanda ya kamo ribataccen yaƙi yana da kayansa, wanda ya kaza, wanda ya kaza. Ya zaburar da musulmi, da haka babu laifi. Da wani hadisi ya nuna haka. Matsala ta shidda, Imamu Al-Qurtubi yake cewa Imamu Malik ya ce in dai ana maganar amfal, amfal fa tana nufin kyauta cikin ganima. Ganima daban, al'amfalu daban. Amfal tana nufin, ko annaflu yana nufin, bayan an raba ganima, an ba duk mayaka kowa kason shi, ya kwashe kason shi, to daga ba sai a dubi wasu zarata, sai a ibo na ba kara musu. To wannan shine amfal, in ji Imam Malik, kuma wannan shine daidai. Sai ya ce amma duk abin da za a ƙara ma wani mayaƙi bisa ga rabon da aka bashi, to ya zama wani abu ne bayananne wanda kowa na iya ganin shi. Sai ce kama a bashi rawani da zai ɗaura ko wata riga da zai sa, duk dai wani abu da za a iya ganin shi gashi nan fili an bawa ne saboda zarun takarsa. Ya ce to irin wannan ake nufi, kai a wuce irin haka. Da aka shi aure Imam Malik ba a ba mutum kuɗi. Tuna ba kuɗi kasa aljihuwa zai gani? Ba wanda zai gani. Sai kuma ya ce Allah kuma ya yi umarni da tsoron shi, ya kuma yi umarni da a yi sulhu tsakanin musulmi idan an samu saɓani, an samu ƙauracewa, an yi hushi da juna, to a yi ƙoƙari a daidaita al'amura, komi ya zo daidai, abin da ya faru ya koma kamar ma bai faru ba, kowa ya mance da adawa ko gaba ko fushi da ke tsakanin shi dan uwan shi. To wayannan su ne abubuwa guda bakwai da Imam Qurtubi rahimahullah ta'ala ya ambata game da wannan aya. Sannan Imam Sa'adi rahimahullah ta'ala shi kuma da ya zo kan ayar cewa yayi abin da aka ce ma amfalu a cikin wannan aya, yas'alunaka anil Anfal, da abin da aka ce ma amfal ganimomi kai tsaye, ganimomi su ake ce ma al-anfal. Shi yasa tun farko muka fasara da cewa ganimomi. Wa yasalunaka anil Anfal, suna tambayar ka akan ganimomin da aka samu, wa'inda Allah yake ba musulmi na dukiyoyin kafirai bayan an yi yaƙi. To ita wannan aya ta sauka ne akan ganimar da aka samu ranar yaƙin Badar, wanda ita ce ganima mafi yawa da musulmi suka samu. To shine Allah Maɗaukakin sarki. To da aka samu wannan ganima na farko dai kaga ya ce ganima farko ce, kuma ita ce mafi yawan ganima da musulmi suka samu. To wajen rabon ganimar ko wajen ya za a raba ganimar, to nan sai saɓani ya faru ƙwarai. Wannan su ce mu muka fi cancanta da wannan ganima don mu muka yi yaƙi. Wannan su ce ai to mu muka kare ku, Duk da ba mu yaƙi ba, ai mun kare ku. Wayannan su ce ai mu muka bi sawun kafirai, muka fatattake su, muka watse su, da ka mun fi cancanta. Domin an ce a wajen yaƙin Badar akwai dattawa, sannan akwai matasa. Su dattawa su suka kewaye matasan, suna ba su kariya, ba su yaƙi ba, amma suna ba matasa kariya. Su matasa su suka yaƙi. To bayan an yaƙi kuma kafirai sun ji tsoro sun gudu, sai matasan nan kuma suka, wasu daga cikin matasa suka bi su, suka kashe na kashewa, suka kamo na kamowa, suka kori na kora. To ga ganima, ganima ta samu. Sai matasa da suka yi yaƙi suka ce to ai mu muka fi kowa cancanta, don mu muka yi yaƙin. Wa'yancan da suka bi sawun kafirai suka ce ai mu muka fi dacewa. Su kuma da ta suka ce inda ba da mu ba ai da yaƙi ma bai yiwu ba, domin muka kare ku, sannan muka kare manzan Allah kada wani ya taɓa shi. To da wannan saɓani ya faru, sai Allah maɗauki sarki ya saukar da wannan aya: yas'alunaka anil Anfal, suna tambayar ka akan ganimomi. Qulil anfalu lillahi war rasul, ka gaya masu ganimomi na Allah ne da manzansa. Wattaqullaha wa aslihu dhata bainakum, ku ji tsoron Allah ku daidaita tsakaninku. Irin wannan saɓani bai kamata ana yin shi ba. Wa ati'u Allah war rasul wa ati'u Allah wa rasulahu, ku yi ma Allah da manzo Allah biyayya in kuntum mu'minin, inda ku mu'mine ne. Daga nan shikenan sai abin da ya faru ya wuce kamar bai faru ba. A Sheikh Muhammad Aminu Shanqiti rahimahullah shi kuma cewa malamai sun yi saɓani akan al'amfal. Me ake nufi da amfal? Yace sun faɗi maganganu guda biyar wajen fito da ma'anar al'amfal. Magana ta farko suka ce duk wani abu na dukiyar kafirai da ya kucce ma kafirai ya zo ga musulmi, to shi aka ce ma al'amfal. Wannan magana ta yi daidai da wa ma afa Allahu ala rasuli min ahli alqura falillahi walir rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk wata dukiya wadda aka samu ta kafirai ba ta hanyar yaƙi ba, ita ake kira al'amfal. Magana farko kenan. Magana ta biyu suka ce al-khumus, khumusi shine al'amfal. In an yaƙi an samu ganima, sai a kasa ganima gida biyar, sai a ware gida guda na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam da waɗanda ya so ya ba cikin iyalan shi da dangin shi. Kashi huɗu shi kuma sai a raba wa mayaka. Kuma wajen rabon za a kula, wanda ya yaƙi saman abin hawa yana da kaso biyu, wanda ya yaƙi baya da abin hawa yana da kaso ɗaya. Da aka suka ce al'amfal yana nufin wannan kaso na manzan Allah, kashi ɗaya cikin kashi ɗaya bisa biyar, shi aka ce ma al'amfal. Kun gane wannan? Magana ta uku suka ce khumusul al-khumus, khumusul khumus shine al'amfal, ba khumusin ba, khumusul khumus. Shi na biyar din a kasa shi gida biyar a ɗauki kashi ɗaya, khumusul khumus kenan. Na huɗu wanda shine zancen jumhur, mafi yawan malamai, cikinsu akwai sahabbai kamar Abdullahi bin Abbas, sannan akwai tabi'ai da yawa wanda za mu zo mu ji sunayensu a nan gaba. Su ga cewa suka yi alghana'imu kulluha, ganimomi duka su aka ce wa al'amfal. Wannan shine ra'ayin mafi yawan malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai. Zance na biyar suka ce al'amfal shine amfalus saraya, tawagar yaƙi da manzo Allah ke naɗawa da shugabantar da wani ya jagorance su, ya ce a je gari kaza ko a je wajen kabila kaza ko a je wuri kaza a yaƙi.
To idan suka dawo, abin da aka samu na ganima sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba masu, sannan kuma ya ƙara ma wasu. To wannan abin da annabi ke ƙari ga tawagar yaƙi wadda ta tafi yaƙi ba tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, suka samo ganima, aka raba musu ganimar, sannan kuma a ƙara musu wani abu sama da kasan kowa. To wannan ƙarin shi aka ce ma al-anfal. To wa'annan su ne zantuttukan malamai guda biyar game da ma'anar al-anfal. Ibn Jarir Tabari, shugaban malaman tafsiri, sai ya zaɓi cewa lallai ƙarin da shugaba ko ƙarin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ga mayaƙa bayan an raba masu ganima, an ba kowa nashi kaso, sai kuma a yi masa wani ƙari a sama. To wannan ƙarin shine al-anfal. Ya ce wannan shine daidai, wannan shine daidai. Kuma Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ƙarfafa wannan magana, ya ce domin hadithai sun zo. Akwai hadithin Sa'ad ibn Abi Waqqas, akwai hadithin Sa'ad ibn Malik. Kowannensu an je wajen yaƙi, an yi yaƙi, ya nemi annabi ya bashi wani abu bisa ga rabon da aka yi mashi, aka bashi, kuma annabi ya ɗauko ya bashi. To da haka magana ingantatta game da al'amfal shine ƙari da ake yi wa mayaƙa bayan an raba masu ganima, sai a ƙara masu wani abu sama da kasan kowa. Ko ba lalle ba ne a ba kowa, ba lalle ba ne a ba kowa. Wasu za a zazzaba sai aka ƙara masu wasu abubuwa a sama. To wannan shi aka ce ma al'amfal. Wanda hadithin wa'annan, kaga dai hadithin shi Sa'ad ibn Abi Waqqas, Imam Ahmad ne ya fitar da shi a cikin Musnad. Hadithin kuma Sa'ad ibn Malik, shi ma Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i suka ruwaito wannan. Wasu kuma malamai sun kalli wannan aya, yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul, har zuwa ƙarshen ta. Sai suka hada ta da aya za mu taho mu karanta nan gaba, mai cewa wa'alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Sai suka ce waccan ayar da ta ce wa'alamu anna ma ghanimtum min shay'in, ku sani duk ganima da kuka samu, fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. To Allah na da khumsin wannan ganima da manzo. Kuma yaƙa za a raba ganima gida biyar, a raba muku gida huɗu, gida guda manzo Allah ya ɗauka ya raba ma danginsa da miskinai da mabukata, kuma ya abin da ya ga dama ko ya yi ya biya bukatun shi da ita. To sai suka ce ita waccan wa'alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu, suka ce ta shafe wannan yas'alunaka anil Anfal. To waccan ta shafe wannan, amma magana ingantatta ba shafewa wannan, ba ta shafe waccan, wannan ba ta shafe ita. Waccan tana magana kan ganima, ita kuma wannan tana magana akan ƙarin da za a yi wa mayaka bayan an raba musu ganima. Me bambanci? Me ya saɓani? Babu saɓani. Ganima tana nan zamanta, bayan an raba an ba kowa, kowa ya kwashi kason shi. To ƙarin da za a yi ma wasu, to shine al'amfal, shi Allah ke magana akai. Kun gane wannan da kyau? Tama. To wannan shine khulasar abin da Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ya faɗa, kuma shine wa'ancan malamai suka faɗa. Darasinmu na zo mai zuwa in Allah yadda za mu ji abin da Ibn Kathir ya faɗa kan tafsirin wannan aya. Allah ya amfani da mu da abin da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.